Da sauran magabatan mu, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin umarar da yayana ya biya min, bayan kasancewa wannan dukiyar da ya amfani da ita ya biya min, ina kyautata zaton ba ta halal ba ce, domin shi ƙaramin ma'aikaci ne a jiha, amma yana rayuwa wadda ko babban ma'aikaci a tarayya ba zai yi ba, face idan satar dukiyar al'umma yake yi, kuma ba shi da wani kasuwanci da yake, kuma ya halaccin ciyarwar da yake da dukiyar, shin za ta iya zamar masa garkuwa? Bisalam. Eh to, wanda yake dukiyarsa ta haramun ce ga baki ɗaya, babu abun da yake na halal, to bai halatta ka karɓi kyautarsa ba. Amma wanda yake dukiyarsa akwai halal akwai haram, to wannan malamai sun yi saɓani. A mafi rinjayen maganan malamai shine ya halatta ka kai mu'amalar tare da shi, amma tsantseni shine karhanci. Amma ba cikin malamai, a cikin malamai ƙaulin kaɗan ne daga ciki wanda yake ba zan iya halarto yanzu tafsilin waɗannan ba. Akwai wannan da suka yi magana akan ahkamul malil haram, suka kawo tafasil ɗin. Amma mafiya yawan malamai kuma shine ƙaulin mazhabar Malik, shine kan cewa wanda yake dukiyarsa ya haɗu da halal da haram, to mu'amala da shi ta fuskar karɓan kyauta wannan makruhi ne, amma ba haramun ba. To asali ya halatta amma tare da karhancin, kuma sun ɗauki karhancin ta babin al-ihtiyat, saboda za ka ɗauka kan cewa wanda ka yi amfani da shi, ka ɗauka kan cewa janibin halal ɗin ne ba janibin haramun ɗin ba. Saboda haka shi wannan ai a zahir akwai ba zai zamanto cewa duk dukiyarsa, tunda yana aiki ai akwai albashi a ciki. Saboda haka da ya baki kika je umra, insha Allah ki kyautata zato cewa da sauran magabatan mu, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin umrar da yayana ya biya min, bayan kasancewa wannan dukiyar da ya amfani da ita ya biya min, ina kyautata zaton ba ta halal ba ce, domin shi ƙaramin ma'aikaci ne a jiha, amma yana rayuwa wadda ko babban ma'aikaci a tarayya ba zai yi ba, face idan satar dukiyar al'umma yake yi, kuma ba shi da wani kasuwanci da yake, kuma ya halaccin ciyarwar da yake da dukiyar, shin za ta iya zamar masa garkuwa? Bisalam. Eh to, wanda yake dukiyarsa ta haramun ce ga baki ɗaya, babu abun da yake na halal, to bai halatta ka karɓi kyautarsa ba. Amma wanda yake dukiyarsa akwai halal akwai haram, to wannan malamai sun yi saɓani. A mafi rinjayen maganan malamai shine ya halatta ka kai mu'amalar tare da shi, amma tsantseni shine karhanci. Amma ba cikin malamai, a cikin malamai ƙaulin kaɗan ne daga ciki wanda yake ba zan iya halarto yanzu tafsilin waɗannan ba. Akwai wannan da suka yi magana akan ahkamul malil haram, suka kawo tafasil ɗin. Amma mafiya yawan malamai kuma shine ƙaulin mazhabar Malik, shine kan cewa wanda yake dukiyarsa ya haɗu da halal da haram, to mu'amala da shi ta fuskar karɓan kyauta wannan makruhi ne, amma ba haramun ba. To asali ya halatta amma tare da karhancin, kuma sun ɗauki karhancin ta babin al-ihtiyat, saboda za ka ɗauka kan cewa wanda ka yi amfani da shi, ka ɗauka kan cewa janibin halal ɗin ne ba janibin haramun ɗin ba. Saboda haka shi wannan ai a zahir akwai ba zai zamanto cewa duk dukiyarsa, tunda yana aiki ai akwai albashi a ciki. Saboda haka da ya baki kika je umra, insha Allah ki kyautata zato